Ina son ki Maimunatu, ya kamata ki turo min da hotunan nan da na buƙata. Haba Maimunatu. Na yi zaton cewar mun zama ɗaya, amma gashi a kan hotuna. Haba Maimunatu na, sai ja min rai kike yi. Yauwa Maimunatu na, dama na san za ki turo. Allah ya ban mini ki. Za ki zo ki same ni ko ba za ki zo ba? Wallahi da gaske nake, ina mai tabbatar miki da cewar muddin baki zo kin same ni ba, zan yaɗa hotunan ki a duniya kowa da kowa ya gani.
Ka yi haƙuri mini, ba zan iya ba, ban taɓa aikata abu irin haka ba. Don Allah ka yi haƙuri, ka rufa mini asiri, kada ka yaɗa hotuna na.
Hajiya Saratu da Alhaji Sa'idu yaransu biyu ne kawai a duniya, Yaya Amir da kuma Maimunatu. Yaya Amir yana ƙasar waje yana yin karatun masters ɗinsa, ta inda ita kuma Maimunatu take a makarantar sakandare. Hajiya Saratu tana matuƙar ƙoƙari wurin kula da tarbiyyar Maimunatu. Wata rana a yayin da Hajiya Saratu take zaune a kan kujera, sai Maimunatu ta fito sai take cewa da ita, "Mama, na shirya zan tafi makaranta." Sai Hajiya Saratu ta ce da ita, "To mama na, ‘yan nasihan nan dai da na saba yi a kullum, yau ma ita nake so na yi miki. Ki kula da mutuncinki, ki kiyaye mutuncinki a duk inda kike, sannan ki sani idan ba ma kallon ki ni da mahaifinki da kuma ɗan uwanki Amir, Allahn da ya halicce mu yana kallon ki, sannan kuma zai iya hukunta ki a duk lokacin da ya ga dama. Ki riƙa jin tsoron Allah a duk abin da za ki yi, ki mai da hankali a kan karatunki, banda biye wa shashashan samari. Don Allah kin ji Maimunatu?" Sai Maimunatu ta ce da mahaifiyar tata, "Insha Allahu mama, ba zan taɓa baki kunya ba. Na tafi makaranta sai na dawo." "To shi kenan, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya damin da ke lafiya ɗiya albarka." Sai Maimunatu ta tafiyar ta makarantarta. Maimunatu yarinya ce mai kirki, ladabi da biyayya. Hasali ba ta son hayaniya. Tana matuƙar jin maganar iyayenta. Hakan ya sa tun da mahaifiyarta Saratu ta nuna mata ba ta son kule-kulen samari, ta kau da kanta da dukkanin wani saurayi da zai kula ta, ta mai da hankalinta a kan karatunta. Tun daga boko har Islamiyya, Maimunatu ita take zuwa na ɗaya. Hakan ya sa da malaman makarantar da ɗaliban dukkaninsu yabonta suke, sannan kuma kowa yana son Maimunatu. Tana burge kowa da kowa, tana da nutsuwa da hankali, sannan kuma ba ta da girman kai da jin kanta wata. Duk da kasancewar mahaifinta babban mutum ne, sannan kuma suna da tarin dukiya da arziki. Hasali dukkanin makarantunsu babu waɗanda suka kai iyayen Maimunatu arziki. Maimunatu tana da waya, amma ko yanar gizo-gizo ba ta shiga, saboda iyayenta sun gaya mata hatsarin da yake ciki. Za ta iya gamuwa da mutanen arziki, sannan kuma za ta iya gamuwa da mutanen banza. Hakan ya sa kwata-kwata Maimunatu ba ta shiga yanar gizo, sai dai a kira ta kawai ta ansa, sai kuma 'yan gyama-gyamai da take yi da wayar tata. Kullum ƙawayenta sukan ce da ita, "Haba Maimunatu, ya kamata a ce fa yanzu kin fara shiga yanar gizo, irin su TikTok, Instagram da sauransu dai. A ce kamar ki duk matsayin mahaifinki, amma a ce ko yanar gizo ba kya shiga, gaskiya biki kyauta wa kanki ba." Sai Maimunatu ta ce da su, "Haba, ku fa ku sani fa dukkanin wata isa to tana ƙarƙashin biyayyar iyaye ne. Mahaifiyata ta nuna mini ba ta so na yi, to a kan me zan yi? Me ya burgewa a saɓawa maganganun iyaye? Gaskiya ba zan iya ba." Tun suna ƙoƙarin su jawo hankalinta domin su koya mata, amma sam suka haƙura saboda Maimunatu tana matuƙar girmama maganganun iyayenta. Wata rana a yayin da Maimunatu za ta tafi Islamiyya, sai ta gamu da wani saurayi. Yayi ta kula shi, amma kwata-kwata ta ƙi kula sa. Sai ya biyo ta har ƙofar gidansu. A lokacin da ya ƙaraso, sai ta kula ta. Bayan ta shiga gida, sai ya samu wani yaro ya tura shi, ya ce don Allah ya masa sallama da Maimunatu. A lokacin Maimunatu ta ce ba za ta fita ba, sai mahaifiyarta Saratu sai take cewa da ita, "Haba Maimunatu, ya kamata ki je ki saurare shi, kin kusan ki kammala sakandirenki. Ni fa so nake yi da kin gama ne miki aure, kya ƙarasa karatunki a gidan mijinki.
Kin ji ɗiyar arziki? Je ki saurare shi. Sai Maimunatu ta ce da ita, "Mama, ni fa ba wai bana son kula su bane, bana so na saɓa umarninki ne." Sai Hajiya Saratu ta yi murmushi, sai ta ce da ita, "Mama ta kenan, kin ɗauka cewa ne ba za ki kula kowa ba? Ai ba haka nake nufi ba. Irin samarin banzan nan da ba aure za su yi ba, surutu kawai suke so. Irin su na hana ki ki kula, amma ni ban hana ki ki kula wanda kika ga yayi miki za ki iya aurarsa ba. Saboda haka ki je ki same shi." Sai Maimunatu ta ce da ita, "To shi kenan mama." Ta je ta same shi, bayan sun gaisa sai yake cewa da ita, "Sunana Munif, Malama Maimunatu. Na kammala karatun digiri na a ƙasar Amurka. Na dawo nan ne na ci gaba da rayuwa. Ina yin aiki a kamfanin mahaifina." Sai Maimunatu ta ce da shi, "Duk na ji maganganunka, amma baka gaya mini ka yi saukar Kur'ani ba, ko ka haddace hadisai da dama. Duk baka gaya min komai ba, duk maganar da kai mini akan maganar boko ne da kuma duniyar nan. Saboda haka, ni na fi son wanda ya gina duniya kuma ya gina lahirarsa." Sai ya ce da ita, "Eh to, gaskiya dai ba zan rufe ki ba. A ɓangaren addini, ina da ilimi na daidai gwargwado, ina da karatun sallah, sannan kuma hadisan ma na san wasu, amma ban ce miki na san dukkanin hadisai ba. Sannan sallah ba ta wuce ni, ina ƙoƙari gurin ibada, salatin annabi da sauransu." Sai Maimunatu ta ce da shi, "Masha Allahu, ai haddar Kur'ani ba kowa Allah yake bawa ba sai wanda Allah ya zaɓa. Ba zan ce dole sai ka haddace Alkur'ani sannan zan yi rayuwa da kai ba." Sai Munif ya ji daɗi sosai, sai suka fara yin soyayya da Maimunatu. Kullum Munif baya tashin kiran Maimunatu sai ya ga dare ya tsala. Wani lokacin ƙarfe 2n dare yake kiranta, wani lokacin ma ta fara yin bacci. Sai Maimunatu ta ansa wayarsa, sai take cewa da shi, "Amma Munif, me yasa ba za ka rinƙa kirana da wuri ba? Ka ga yanzu dare ne, idan mama ta ji ina waya, wallahi ranta zai ɓaci." Sai Munif ya ce da ita, "Ki yi haƙuri gimbiyata, ni ina ƙona ran mama, wallahi ayyuka ne suke min yawa, ba na samun lokaci, kuma da zarar na kammala aikin sai na ji ba zan iya yin bacci ba, har sai na ji muryarki, amma don Allah ki yi haƙuri, ba wai ina nufin in saɓa umarnin mama ba ne ba." Sai Maimunatu ta ce da shi, "To shi kenan, na fahimce ka, tunda ayyuka ne suke sawa ba ka iya kirana da wuri, to ka iya kirana mu ci gaba da wayar, tunda yanzu muna hutu, kaga ba zan makara a makaranta ba." Sai Munif ya ji daɗi sosai, sai ya ce da ita, "Yauwa ‘yar albarka, haka nake so ki kasance mai sauƙin kai, yanda kike da tarbiyyar nan, na tabbata yaranmu za su taso tamkar ki." Wasa-wasa sai shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin Maimunatu da kuma Munif. A hankali a hankali sai Munif ya fara jin ra'ayinta, ta daina bin mahaifiyarta kamar haka, sai yake cewa da ita, "Haba Maimunatu, ya kamata a ce yanzu kin san kanki, ke fa ba ƙaramar yarinya ba ce ba, kina da ‘yancin ki rayu yanda kike so, ki daina biye wa mama tana maida ki zamanin da, ko zamanin su ba a yin irin wannan rayuwar. Duk kuɗin mahaifinki sun hana ki ki riƙe babbar waya, sun haɗa ki da ƙaramar waya, sannan kuma duk da haka su suke tsara miki yanda za ki rayu. Ya kamata ki rayu yanda kike so, ki ji daɗin rayuwarki. Ko fa gidan ƙawaye kin ce ba sa barin ki ki je. A gaskiya ina gaya miki gaskiya ne a matsayina na masoyinki. Ina so gobe ki shirya mu je mu sha ice cream, mu ci abinci, mu tattauna, kin ga hakan zai yi amfani." Sai Maimunatu ta ce da shi, "Ka yi haƙuri Munif, ba zan iya bin ka ba." Sai Munif ya shagwaɓe, sai yake cewa da ita, "Haba masoyiya, sai ka ce biki yarda da ni ba? Kar ki manta fa har iyayena sun zo an yi maganar aurenmu. To me yasa ba za ki yarda da ni ba? Sai ka ce wanda zai sace ki?" Sai Maimunatu ta ce da shi, "To shi kenan, zan tambayi mama." Sai Munif ya ce da ita, "A'a, kar ki soma. Matuƙar kika sake kika tambayi mama, to ba za ta taɓa barin ki ba. Ƙarya za ki mata, ce mata za ki wata ƙawarki ce ba ta da lafiya, za ki je ki duba ta." Ai ko haka aka yi. Sai Maimunatu ta samu mahaifiyarta a lokacin da take zaune a kan gado, sai take cewa da ita, "Mamana, zan je in duba ƙawata Zainab, ba ta jin daɗi." Sai Mama Saratu ta ce da ita, "To shi kenan ɗiyar kirki, ki ce in mata ya jiki."
In na samu lokaci ni ma zan leƙa in duba ta, ki gaishe min da mahaifiyar tata. Sai ta yi murmushi sannan ta ce da ita, "Sai na dawo, mama." A bayan gidansu can Munif ya faka, Maimunatu tana fitowa ya ɗauke ta suka tafi. A lokacin da suka je wani gidan cin abinci suka zauna suka fara cin abinci, sai Maimunatu ta ji daɗin rayuwar, sai take cewa, "A gaskiya babu abin da zan ce da kai Munif, sai dai in ce na gode, ka taimake ni, ka buɗe min idanuwana, ka haska mana hanya, na ga haske, na ga hanya, a maimakon duhun da ya lulluɓe ni da rayuwata a baya. Da san ban san in more rayuwa ba, amma tun da ka shigo cikin rayuwata, gashi yanzu ina jin daɗin rayuwa. Dama haka ake ji idan aka fita da saurayi?" Sai Munif ya ce da ita, "Ai ki jira tukunna, na tanada miki farin ciki kala-kala a cikin rayuwarki, matuƙan muna tare." Sai ya ɗauko wata waya a kwali a cikin wata leda sai ya ce da ita, "Karɓi wannan." Sai ta ce da shi, "Menene kuma wannan?" Sai ya ce da ita, "Wayar zamani ce, na kawo miki ita ne domin ki riƙa shiga manhajar su TikTok da sauransu. Kina kallon abin da yake faruwa a rayuwa, ke ma ki waye ki san me ake ciki, ba kullum kina zaune biki san me duniya take ciki ba." Sai Maimunatu ta ce da shi, "A gaskiya ina jin tsoro, Munif." Sai ya ce da ita, "Idan kina haka, Maimunatu, sai na ga kamar biki ɗauke ni a matsayin mijinki ba, wanda za ki yi rayuwa ta har abada. Ya kamata a yanzu a ce babu abin da kike tsoro sai ɓacin raina, domin nan da wasu 'yan watanni za ki koma rayuwa a ƙarƙashina, ni ɗin rayuwarki ne." Sai Maimunatu ta ji daɗi, sai ta yi wa Munif godiya. Bayan ta koma gida sai ta kunna wayar, ta sassaita dukkanin manhajojin da take buƙata, ta fara yin kalle-kalle a wayarta. Sai ta fara yin wasu samarin saboda ta fara ɗora hotunanta, amma duk bata kula su ba. Munif ɗin nan dai shi kaɗai ne saurayin da take so. Wata rana a yayin da Maimunatu take kwance a kan gado, sai Munif ya kira ta, sai yake cewa da ita, "Yauwa, dama na kirawo ki ne domin ki turo min da hotunanki, tunda yanzu kin yi babbar waya. Na yi kewarki sosai. Kamata ya a ce duk sanda zan kwanta sai na ga hotonki sannan na kwanta da shi." Sai Maimunatu ta yi murmushi sannan ta tuttura masa hotunanta. Sai Munif ya ce da ita, "A gaskiya wannan hotunan sun yi matuƙar kyau sarauniyata, amma ina buƙatar wasu da yawa." Sai Maimunatu ta ce da shi, "Ai kuwa wa'innan su kaɗai ne hotunan da na ɗauka, amma in Allah ya kai mu gobe zan yi wasu masu kyau sai na tura maka." Sai Munif ya ce da ita, "Ni dai gaskiya yanzu nake so, kuma ba sai kin yi kwalliya ba, a hakan ma kina da kyanki." Sai Maimunatu ta ce da shi, "To ta ya zan yi hoto cikin daren nan? Haba Munif, na yi shirin bacci fa, dan yanzun nan da ka gani ma rigar bacci ce a jikina." Sai Munif ya ce da ita, "To ai kin ji, me dan kin turo min hotunan ki, kin yi shirin bacci? Kar ki manta fa, ni ne mijin da zan aure ki, ko biki yarda da ni ba ne?" Sai Maimunatu ta ce da shi, "Ba wai haka ba ne ba, kawai ka yi haƙuri, ba zan iya ba." Sai Munif ya ce da ita, "Kin ga Maimunatu, na gaji da wannan wariyar launin fatan da kike nuna min. Sam ba kya ɗauka ta a matsayin wani mutum mai mahimmanci a rayuwarki. Tunda biki yarda da ni ba shikenan, sai an jima. Kin ga mu kawo ƙarshen alaƙar nan, ba zan ƙara kiran ki ba." Sai Munif ya yanke kiran. Ta kira shi, ta kirawo shi har ta gaji, amma sam Munif ya ƙi ya ɗaga kiranta. Wasa-wasa sai gashi an kwashi mako guda babu Munif, babu kiransa. Sai Maimunatu ta shiga cikin tsananin damuwa domin ta riga ta shaƙu da Munif kuma ta saba da shi. Hakan ya sa ta fara yin tunanin me za ta yi in ta kirawo shi baya ɗaga wayarta, sannan kuma bata san gidansu ba. Shin me za ta yi ne? Sai ta fara yin tunani. Wata rana ƙawarta Zainab ta zo, sai take gaya wa Zainab halin da ake ciki. Sai Zainab take cewa da ita, "Haba Maimunatu, wannan laifinki ne. Kullum muna gaya miki ki riƙa wayewa, ki daina biye wa iyayen nan naki. Tabbas biyayya ga iyaye wajibi ce, amma ba komai za su riƙa gaya miki kina ɗauka ba. Kin san me yasa na gaya miki haka? Saboda zamaninsu da zamaninmu ba ɗaya ba ne ba. Ba zai yiwu yanda suka rayu ba su ce ke ma sai kin rayu haka. Zamani kullum canjawa yake." Sai Maimunatu ta ce da ita, "Yanzu Zainab, ya kike ganin ya kamata na yi?" Sai Zainab ta ce da ita, "Text zaki masa, ki tura masa da saƙo, ki ba shi haƙuri sosai.
Idan ya ga saƙon, sannan ki ce masa za ki masa duk abin da yake so. Ba dai hoto ba ne? Sai ki ɗauka ki tura masa. Sai Maimunatu ta ce da shi, to shi kenan, sai in saka hijabi na yi hoton ko Zainab? Sai Zainab ta ce da ita, tun ranar haka ya kamata ki yi. Amma fa ba na baki shawarar ki ɗauki hoto daga ke sai rigar bacci ki tura masa, don duniyan nan babu yarda kuma hakan haramun ne. Sai Maimunatu ta ce da ita, haka ne kwa Zainab, na gode sosai. Aiko ta zauna ta tura masa da wannan saƙon kamar yadda Zainab ta bata shawara. A lokacin da ya ga saƙon sai ya yi murmushi, sai yake cewa, yawwa, tarko ya kusa ya kama, za ki gane kuranki ne, ba dai ni ba, na yaudari 'yan mata waɗanda suka fi ki tarbiyya da natsuwa, kuma na ci moriyar gangana ya da kwawanta, to ke ɗin me? Ai wallahi tallahi biki isa ba, wannan kini bibin munafincin naki, sai na yaye miki shi kafin na fita daga rayuwarki. Washe gari kuwa da wurwuri sai Munif ya je gidan su Maimunatu suka sha hira da alƙawarin da daddare za su yi bidiyo call. Aiko lokacin da dare ya tsala wurin ƙarfe 2n dare, sai Munif ya kirawo Maimunatu, sai dai ga mamakinsa sai ya ganta sanye da hijabi, sai ya ɓata rai sosai, sai yake cewa da ita, haba Maimunatu, ya kamata a ce ki cire wannan hijabin, kar ki manta fa ni ne mijin da zan aure ki. Kuma ba mu daɗe da shiryawa ba, amma har kin fara yin waccan ɗabi'ar da kika so mu. Gaskiya ba na son haka. Sai Maimunatu ta rinƙa ba shi haƙuri. Sai take cewa da shi, a gaskiya ba zan iya cire hijabi na ba. Sai ya ce da ita, to shikenan, yanzu ki yi hotunanki, amma babu hijabi, ki turo mini, kin ga zan yafe miki komai sai ya wuce. Sai Maimunatu ta ce da shi, to shikenan. A lokacin da Maimunatu ta shiga za ta yi wanka da kayan wanka a jikinta, sai ta ɗauki hotunanta ta tura wa Munif. Aiko yana ganin wannan hotunan nata sai ya yi amfani da su. Sai yake yi mata zamba cikin aminci, sai yake cewa da ita, kin ga waɗannan hotunan naki? Wallahi muddin biki zo kin same ni a hotel ba, to wallahi sai na yaɗa su duniya ta gani. Sai Maimunatu take ba shi haƙuri don Allah ya yi haƙuri ya ƙyale ta, ba za ta iya ba. Sai yake cewa da ita, wallahi muddin biki zo ba, sai na nuna wa iyayenki, ke ba iyayenki ba, da Yaya Amir da dukkanin duniya baki ɗaya, wallahi sai sun gani. Sai Maimunatu ta ce da shi, don Allah ka yi haƙuri, amma ba zan iya zuwa ba. Da ya ga alamar Maimunatu ba za ta taɓa iya zuwa ba, ita ba shashashar mace ba ce kamar sauran matan da ya saba lalatawa rayuwa. Sai ya yaɗa hotunanta dukkanin duniya aka gani. A lokacin da Alhaji Sa'idu ya ga hoton ɗiyarsa daga ita sai rigar wanka, nan take ya faɗi, aka kwantar da shi a asibiti. Kullum jinya, domin ko gane mutanen da suke kansa baya yi. Hajiya Saratu kuwa ta yi kuka kamar ranta zai fita, domin bata taɓa zaton ɗiyarta da ta bawa tarbiyya ba. Take ganin ta yi sa'a ɗiya za ta iya aikata abu makamancin haka, har ita za ta tura wa saurayi hotunanta da wannan banzan rigar. Sai ranta ya ɓaci sosai. Tana kuka sai take cewa da ɗiyar tata, kin ci amana ta Maimunatu, kin watsar da yardar da na nuna miki. Me muka yi miki Maimunatu? Me muka yi miki? Ki rasa me zai ki saka mana sai da wannan abin? Kowa yana ganin mutuncin mahaifinki, yanzu kin riga kin zubar mana da mutunci a idon duniya baki ɗaya. Sai Maimunatu tana kuka, sai ta tsuguna sai take cewa da mahaifiyar tata, don Allah don Annabi mama ki yi haƙuri, wallahi tallahi sharrin sheɗan ne. Munif ne ya yaudare ni, ya takura mini, wallahi mama hotunan nan da kika gani ba ma haka ya so ya gansu ba. Don Allah mama ki yi haƙuri, wallahi hakan ba tarbiyya ta ba ce. Sai Hajiya Saratu ta zauna, sannan Maimunatu ta gaya mata dukkanin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Sai Hajiya Saratu ta ce da ita, ƙwarai kuwa kin yi ƙoƙari ‘yar albarka, Allah ya yi miki albarka, na fahimce ki sosai. Kin gamu da mutumin banza ne, ya yi ƙoƙarin ya lalata miki rayuwa, amma kariyar Ubangiji tana tare da ke. Saboda haka Allah ya yi miki albarka. Ki ƙara kula wani saurayi, ni da kaina zan zaɓa miki mutumin da za ki aura. Kin ji ɗiyar arziki? Sai Maimunatu ta ce da ita, insha Allahu mama, babu wanda zan ƙara kulawa.
A lokacin da Hajiya Saratu ta je duba Alhaji Sa'idu, sai ta gaya masa dukkanin abin da ya faru tsakanin Maimunatu da kuma Munif, domin yanzu ya fara gane mutane yana kuma jin duk abin da ake gaya masa. Hakan ya sa ya samu jin daɗi sosai, sannan ya ƙara yadda da ɗiyar tashi. Sai suka shirya suka je wani gidan TV, sai suka ba da labarin dukkanin abin da Munif ya yi wa Maimuna, sannan suka ɗora hotunansa aka yaɗa domin kare sauran yaran mutane daga sharrinsa da kuma yaudararsa. Sannan aka wanke Maimunatu daga laifin da mutane suke mata kallon mutuniyar banza, aka gane cewar tabbas ita ɗin mutuniyar kirki ce kuma baiwar Allah. Aiko Maimunatu ta samu masoya da dama, kowa yana zuwa ya ce yana son ta. A haka mahaifiyarta ta zaɓa mata wani mutum mai kirkin gaske ta aura mata shi. Yana kula da Maimunatu, sannan yana da rufin asiri sosai, yana da ilimin zamani, sannan yana da ilimin addini. Hakan ya sa yake kula da Maimunatu sosai, yana nuna mata ƙauna. Ta inda shi kuma Munif, mahaifiyarsa ta kasance tana son aure, amma sam ya hana ta. Ya ce sam bai yarda ta zubar masa da mutunci ba. Wani abokinsa ana kiran shi da Zailani, yana yawan zuwa gidan ko da mahaifiyarsu ba ta nan. A lokacin da suke aikata ba daidai ba da mahaifiyar Munif da kuma abokinsa Zailani, sai Zailani ya fakaice ta ya yi mata hotuna. Wata rana a yayin da take zaune a kan kujera tana shan lemo, sai ya tura mata da hotunan nan tare da yi mata alƙawarin muddin bata turo masa da miliyoyin kuɗi ba, wallahi sai ya yaɗa hotunan nan a duniya kowa ya gani. Sai hankalinta ya tashi sosai, gashi yanzu ba ta da wani kuɗi, gadon duk ta ƙarar da shi a almubazzaranci. Hakan ya sa ta kirawo Munif ranta a ɓace, hankalinta a tashe, sai take cewa da shi, ina so a ɗaga gidan mahaifinka ne na bayan gari a siyar da shi, ina buƙatar kuɗi sosai, ƙawata tana asibiti rai a hannun Allah, ƙodarta ce ta lalace, ina so in siya mata ƙoda. Sai Munif ya ce da ita, haba mama, gadon namu za ki yi taimako da shi? A gaskiya ban goyi baya ba. Sai ta zare masa ido, sai ta ce da shi, kai, umarni nake baka ba shawara ba. Saboda haka ka zage ka sai da wannan gidan, ka kawo mini kuɗin nan, ina buƙatar kuɗi ne da gaggawa. Babu yanda ya iya, haka ya je ya siyar da wannan gidan. Kaf dukiyarsu, wannan gidan ya fi kowane gida da suka mallaka tsada, har da gidan da suke ciki. Da haka ta samu ta haɗa kuɗin da Zailani ya buƙata ta miƙa masa. Zailani ya bunƙasa da wannan kuɗin, ya fara juya su. A lokacin da kuɗin suka karye masa, ya ga ya fara narkewa, talauci ya fara ziyartarsa, sai ya ƙara tura mata da wasu sababbin hotunan, domin ba kala ɗaya mata ba, ba kala biyu ba. Yana da hotunanta kala-kala a cikin wayarsa, sai ya ƙara tura mata. Sai ya ƙara buƙatar wasu kuɗaɗen da suka fi waɗanda ya nema a baya. A lokacin kuwa ba ta da kuɗin, domin yanzu ita ma lallaɓa rayuwa suke ita da ɗanta Munif, domin ba ya da aiki sai ɗiban kuɗin yana kashewa 'yan mata, kuma shi ba aiki ba shi ba sana'a ba. Hakan ya sa suka dawo sai lallaɓa rayuwa suke. Sai take cewa da Zailani, ka yi haƙuri Zailani, amma ba za ka taɓa samun kuɗin da ka buƙata ba. Da Zailani ya ga alamar tabbas ba ta da kuɗin ba kuma bashi za ta yi ba, sai ya yaɗa hotunanta, aka ga hotunanta a ko'ina. A lokacin da Munif yake zaune da wata budurwarsa a ɗakin hotel, sai budurwar take cewa da shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Munif, wannan ba mahaifiyarka ba ce? Sai Munif ya ga hoton, aiko mahaifiyarsa ce, sai ya ɗora hannu a ka ya tsuguna yana sheƙa ihu, domin ya ga tashin hankali da bala'in da bai taɓa gani a rayuwarsa ba. Kafin ka ce me wannan kuwa, yanar gizo-gizo duk kowa tsinewa mahaifiyarsa yake, sannan aka ɗora hotonsa ana cewa mahaifiyar Munif ce wanda ya yaudari Maimunatu. Aiko ya sha tsinuwa, ko shago ya je siyan fiyo wata ba a siyar masa, wasu su zage shi, wasu su tsine mai, wasu kuma su haɗa masa da jifa. Hakan ya sa ya zauna ko kullum tsoron fita yake, babu inda yake zuwa, duniyar ta yi masa zafi, ya rasa yanda zai yi da rayuwarsa. Ita kuwa mahaifiyarsa, sakamakon ganin bidiyonta yana yawo, hakan ne ya sa ta rataye kanta, ta kashe kanta saboda baƙin ciki. Sani ya kasance shi kaɗai ne a cikin duniyar, wacce ta kasance masa cike da ƙunci, baƙin ciki da kuma fargaba.
Domin baya iya zuwa ko'ina, kowa ya tsane shi. Wannan shine ƙarshen Munif. Wannan kuma shine ƙarshen Maci Amana. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.